Kawai in waƙa ta zo ta zo. Akwai waƙa da na yi ta soyayya ce. Na zo zan tafi ƙauye, an zo an buɗe gate haka zan fita, sai karin waƙa ya faɗo min. Sai na ce zan yi waƙa in sa mata suna Riga Ba Wuya, kuma ba zan so sunan kowace mace a ciki ba, kuma zan zuba mata kalaman soyayya na garari. Da na je kuma da na yi karin waƙar a nan, sai da na je ƙauyen na shiga wata ana akwai wani aboki na irin malam makaranta ne na boko. To akwai ajin da ba kowa. Sai na je wannan ajin na zauna akan wanda ajin, kawai sai baitukan waƙa suka fara zuwa min. To a lokacin na kira wani abokina na ce da Allah tare da mun biro da takarda. Lokacin da na je gidan shi hadari ya taso.
In maganin mantuwa dai.
Amma hadari ya taso. Wallahi ina fara rubuta waƙar ruwa ya sauka, ina gama ana gama ruwa. To ina dawowa ma ina aje kayana a gida na dawo studio na zo na buga waƙa. A waƙoƙi na soyayya babu sama da ita. Kuma babu sunan kowace mace a cikin Ƙwarai da gaske.
Cikin waƙa.
Dan ba na manta shi kanshi Aminu Ala cewa yayi duk tana daga cikin gaskiya.
Ka fi son
Gaskiya yanzu mafi akasari duk wata waƙa ta da kaji ta yi waje, mafi akasari ba rubutacce ba ce. Wani lokacin kuma akwai ko da ka ƙirƙiri waƙa, to ɗan hayaniyar studio da kiɗa da waye yakan sa ka ɗan rubuta, saboda ƙila wani abun sai ka ko da ka rubuta wata waƙa, wani lokacin sai ka koma gida sai ka ji ai ya kamata da na ce kaza, na ce kaza.
Eh, haka ne.
Sai ka ga dai a bashi a bashi.
Haka ne, gaskiya.
Shi ne.
To yanzu wacce ce sabuwar waƙar ka da kai a yanzu, ko in ce a ɗan wannan lokacin?
To waƙa ta da na yi sabuwa, in ce 29 ga watan Mai, ita ce waƙar Mata Mutanenmu.
Mata
Ita ce gaskiya sabuwa da aka take wannan wata da ita.
Haka ne, mu ɗan jita masoya ma masu kallo ma na san ba suna son buƙatar su ji wannan waƙar.
Gaskiya ne.
Ɗan yi mana ita.
Gaskiya ne. To bisa ganin ba zai gagara ba insha Allah. Waƙar Mata Mutanenmu ita ce nake: mata mutanenmu, mata mutanenmu, ina mata, ina mata, ga sufin zamani naku. Mata, mata, mata iyayenmu, mata, mata, mata mutanenmu, mata iyayenmu, mata mutanenmu, mata mutanenmu, ina mata, ina mata, ga sufin zamani naku. Mata mutanenmu, ina mata mutanenmu. Yau ga wata sabuwar waƙa zan wa mata mutanenmu. Mata mutanenmu, mata ina son ku, ni ma zan so ku dan so ni. Mata taho ku ɗauke ni. To kai. Mata mutanenmu, ku yi min ɗaukar kajin shaho, ku taho da gudu ku sure ni. Mata mutanenmu, mata mutane ne a gurin kowa, iyaye ne gaske. Mata iyayenmu, komai isar zaki zakanya ce ta haife shi. Mata iyayenmu, komai mulki na mai mulki to mata iyayenmu, komai arzikin mai arziki shi ma mace ce ta haife shi. Haife shi. Mata iyayenmu, komai matsayi na mai matsayi to ai mace ce ta haife shi. Hayya. Mata iyayenmu, komai daraja ta mai daraja shi ma mace ce ta haife shi. Mata iyayenmu, ku duba annabawa duk su ma mace ce ta haife su. Mata iyayenmu, in ka cire Annabi Adam sauran mace ce ta haife su. Mata iyayenmu, sahabbai duk darajar su, su ma mace ce ta haife su. Mata iyayenmu, waliyai har da shehunnai su ma mace ce ta haife su. Mata iyayenmu, kowa ka gani da tarbiyya a gurin mata ya same ta.